إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon kawo wannan lokaci a wannan yammaci ta Asabar 29 ga watan 11, hijiran manzon Allah ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa Madina na shekara 1447, wanda in ya tabbata yau muna 16 ga watan 5, miladiya ta aiwon Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam na shekara 2026. Kamar yadda muka saba karatu a wannan masallaci da ke bayan gidan kaji, wanda ke ƙarshen kulawan Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna a babban birnin Lafiya, helkwatan jihar Nasarawa, wanda duk rana irin cewa mun saba karanta wannan littafi Usulul Salasa, wanda babban malami masa sharhi Muhammad Salihu Al-Usaimi. Muna roƙo Allah subhanahu wataala shiga bata wa malamin da ya rubuta littafin shi Muhammad bin Abdul Wahab da kuma wanda ya mai sharhi Salihu Al-Usaimin. Allah subhanahu wataala muna roƙonsa ya sanya su baki da cikin gidan aljanna. Sannan muna roƙo Allah subhanahu wataala ya sanya iyayensu da malamansu a cikin gidan aljanna da mu baki ɗaya. A satin da ya gabata mun shiga cikin littafi kai tsaye, wanda mun tsaya kan mas'ala ta uku, wanda ya zama wajibi wa dukkan musulmi, namiji ne ko mace, san wayannan masail guda huɗu. Mala ce mana na farko shine ilimi. Dole a rayuwanka a matsayinka na musulmi ya kasance kana da ilimi. In an ce ilimi, ilimi yadda aka bauta ma Allah subhanahu wata'ala shine ka san waye mahaliccinka, me hakkin Allah kanka, me hakkin Allah kanka. Sannan ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa an aiko shi ne a yi koyi da shi. Duk ibada da mutum zai yi, in ba ya ɗauko asali ba ne daga makarantar manzon Allah ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya yi aikin banza. Kamar yadda manzon Allah ɗin shi ma ya ce, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Duk wanda ya wani aiki ba mu ce masa yayi ba, bi ma'ana babu umarnin manzon Allah ciki, an mayar masa da aikin, ba za a karɓa ba. Sannan na biyu shine mutum ya san addinin musulunci da dalili. Duk abin da za ka yi a matsayinka na musulmi ya kasance kana yin sa ne da dalili, ko da ba za ka iya kawo a sigarsa ta larabci ba yadda aka saukar a cikin Alkur'ani ko a sunnan manzo Allah salam, amma dai ya kasance ka san kaza matsayinsa kaza ne. Sai na uku shine kira zuwa ga addinin musulunci. Ina fatan mun fahimta, kira zuwa ga addinin musulunci. In ka fahimci kaza, kaga wanda bai fahimta ba, to yanzu ka iya bakin ƙoƙari ka yi ta hanyar da zaka fahimtar da shi, kamar yadda manzo Allah ya aminci Allah tabbata gare shi ce, bashiru wala tunaffiru, yassiru wala tu'assiru. Insha Allah za mu tashi masail na huɗu. Malaci arabi'a, na huɗu, asabru ala azafi, haƙuri bisa cutar wadda ke cikin addini. Idan ka ce za ka yi kira zuwa ga addinin musulunci, To da ka samu cutarwa a gurin mutane daban-daban, a gurin nau'ikan mutane daban-daban. ‘Yan uwanka da su yi gaba da kai in ba son gaskiya. Kowa zai yi gaba da kai, kamar yadda kafin aiko manzon Allah ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, jaziratul Arab gaba ɗaya sun yarda cewa manzon Allah sadiku ne kuma aminu ne, bi ma'ana mai gaskiya ne kuma amincacce. Ba su taɓa zargin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗin ƙarya ba, ba su taɓa zargin manzon Allah sallam da cewa yana ha'inci ba. A malamai suka ce, in ma da ka ba manzon Allah ajiya kafin a aiko manzon Allah a matsayinsa na annabi manzo, yanda ka bashi, in ya karɓa a gabanka ya tabbatar da abin, to yanda ka bar mushi abin, in ka je ka dawo ka same shi. Ka ɗauka yanzu misali, inda a yanzu ne a ce da wani dai ba wa manzon Allah ajiyan kuɗi, manzon Allah in ya tabbatar da kuɗin ga yanda yake, to ko canji wani ya zo nema, manzon Allah ba dai ba sai da izinin mai kuɗin, ballantana kuma ya juya kuɗin. To tun kafin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi da cewa manzon Allah mai gaskiya ne kuma amincecce. Amma da aka aiko manzon Allah sallallahu ya karantar da su addinin musulunci, to yanzu ba sai suka ringa cewa manzon Allah din shi makaryaci ne, suka cewa manzon Allah mai sihiri ne, ƙarshe ma suka cewa manzon Allah mahaukaci ne. Babu ɗaya da manzon Allah wa'ina ba suke tare da shi. A'a, menene yasa suka faɗa masa haka? Saboda ya zo da abin da ya saba ma abin da suke so. Sai da manzon Allah ya shekara 13 a garin Makka, manzon Allah yana kiran mutane zuwa ga addinin musulunci akan su bauta ma Allah subhanahu wataala shi kadai. A lokacin da sun yadda fa a baya shi mutumin kirki ne, sun yadda shi mai gaskiya ne, shi amincece ne, amma saboda yanzu ya zo musu da abin da son ransu baya so, sai suka ringa jifansa da wa'innan maganganun, har Allah subhanahu wataala ya ce siffofin na daɗin kafin kai sun yi kama da siffofin wa'inda suke tare da kai a yanzu. Har ma Allah subhanahu wataala wani ya ce atawasau bi, kaman wa'incan suna wasici ne ma wancan maganganun da wa'incan al'ummomi suka faɗa ma annabawansu, to an faɗi kwatankwacin irin wannan wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai sa manzon Allah ya ce ashaddul bala'a al'anbiya'u, wa'inda suka fi kowa samun tsananin jarabawa su ne annabawa. Summa al'amsal fal amsal, na wa'inda suke bin hanya na annabawa, sannan wa'inda suke biyo bayan su wa'inda suke bin hanya na annabawa. Sai manzo Allah ya ce ana jarabtar mutum ne gwargwadon riƙonsa da addini. Mu duba mu ga dai manzon Allah sallallahu alaihi irin jarabawan da manzon Allah ya shiga a garin Makka, har ma sai da ya kama manzon Allah ɗin fa ana neman sa da a kashe shi. An yi mitin a Darun Nadwa, wasu sun ba da shawarin cewa yanzu kawai a kashe manzon Allah. Wasu suka ce a'a, abin da za a ɗaura manzon Allah. Suka ce an ɗaura manzon Allah ba magoya bayansa ba za su zo. Suka ce a kori manzon Allah daga gari. Suka ce an kori manzon Allah daga gari, to zai je ya tara mutane zo kuma su yaƙi Makka. Ƙarshe suka tsaya akan mene? Akan kawai su kashe manzon Allah. Sai Allah faɗa ya ce wa iz yamkuru bikal ladina kafaru, ka tuna lokacin da kafirai suke maka makirci, li yusbituka, don su kama ka, aw yaqtul aw yakhrujuka, ko su fitar da kai daga gari, wa aw yaqtuluka, ko su kashe ka. Sai Allah ce wa yamkuruna, suna nan suna mulkin makircin, suna kulla makircin. Wa yamkurullah, Allah kuma yana warware musu makircin. Mu duba mu gaba, sai da suka sa raƙuma 100 akan wanda ma ya ba da labarin yadda manzon Allah yake sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya kawo manzon Allah a raye ko a mace ya ci raƙuma 100. Abu Jahal haka ya sa raƙuma 100, amma sai da aka je har ga wajen da manzon Allah ɗin ya ɓuya cikin kogo.
Manzo Allah din ya buya cikin kogo da Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar fa ya gansu, ya ce, "Ya Rasulallah, inda ɗaya daga cikin su dai duba kafansa da ya gan mu." Sai manzo Allah ce, "Ya Abubakar, me kake zaton? Mutane biyu Allah ne na ukun su." Sai manzo Allah ya ce masa, "Sayyidina Abubakar, ka kwantar da hankalinka. Allah ce is ya qulu li sahibi ko la tahzan." Lokacin da ya faɗa mu abokinsa, waye abokinsa? Sai na Bakar ce masa, "La tahzan, kar ka damu, inna Allah ma'ana, Allah yana tare da mu." Duk wanda ya riƙe hanyar Allah da gaskiya, to Allah ne dai isar masa da komai. Allah ya sa mu dace. To dole yayan uwa mu yi haƙuri game da cutarwa na wayanda ba su fahimci addini ba. E, wani ma da kitsa masa magana a ce kuna aiki da mai Yahudawa, kuna kaza, kuna kaza, maganganu wanda ba su dace ba. Da aka yi ta jin wannan maganganu, alhali kuma Alkur'anin mun nan ɗaya. Ko akwai bambanci da Alkur'anin da ake karantawa a lafiya da Kur'anin da muke karantawa? Ba bambanci. Ko akwai bambanci? Alƙiblar mu ɗaya muke fuskanta, annabi mu annabi ɗaya, irin kiran sallar mu ɗaya. Ko akwai wanda ya taɓa cewa ashhadu an la ilaha illa, ya sake ce ashhadu, ya kira sunan ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam? A'a. To menene daman idan ka zo ka ce da ka kira zuwa gaskiya, dole ne kai ta samu irin wayannan tsangwama. To kai kuma tsangwaman da ka samu, kai kuma kar ya sa ka yi abin da ya saba makarantar addinin Musulunci. Mala yake cewa wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili shi da faɗin Allah maɗaukaci. Allah subhanahu wata'ala ya ce wal asr, Allah ya rantse da zamani saboda muhimmancin zamani. Menene ɗaya daga cikin muhimmancin zamani? Saboda a zamani ne ake samu bauta ma Allah, ko? In babu zamani ne za a bauta ma Allah? So saboda muhimmancin zamani, shi Allah subhanahu wata'ala yana iya rantsuwa da komai. Shi ba doka kan Allah, amma halittun Allah bai halatta su rantse da kowa ba sai wa? Sai Allah. Manzo Allah ce wa man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Wanda dai yi rantsuwa, ya rantse da Allah ko ya yi shiru. A wani hadisin manzo Allah ce man halafa bi ghairi Allah faqad ashraka aw kafara. Wanda ya rantse da wani Allah, ya hada Allah da wani ko ya kafirce ma Allah. Kaga ashe ba rantsuwa da manzon Allah. Ba za ka ce ka rantse da manzon Allah ba. Manzon Allah, duk halittan Allah ba wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai yasa Alfazazi mai ishirya ce ka Ahmadin lan yunsha wala huwa yunsha'u. Kama Ahmadu shayabo manzon Allah ne Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ba a yi a baya kaman shi ba, kuma a gaba har tashin alƙiyama ba za a yi kaman manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. To amma shi manzon Allah bawan Allah ne, manzon Allah ba Allah ba ne. Duk da ana samu wasu a yau suna ce manzon Allah ma Allah ne, kai ba ma sun tsaya ga hakan ba, sun ce ma komai Allah ne, kuma suna nan a da'irar Musulunci. Kaga wannan kuskure ne. Ba a rantsuwa da kowa sai Allah. Abin da ya sa shi Allah yake rantsuwa da duk abin da ya ga dama, ba mu mai ce, ba wanda da ce ma Allah yi, ba mu wanda da ce ma Allah bari. Shi Allah shine da ya ce ayi, shine da ya ce a bari. Allah subhanahu wataala ya rantse da zamani saboda muhimmancin zamani. Annabawan nan gabaki da aiko zuwa ga al'ummomin su ayya zamanin su ko? Tun daga kan Annabi Nuh alaihi salam, tun daga kan manzo na farko har zuwa manzo na ƙarshe, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi Annabi Muhammadu, bambancinsa da sauran annabawa, shi Annabi Muhammadu an aiko shi ne ma dukkan duniya gaba ɗaya. Ai ga Annabi Isa alaihi salam ko? Menene ya ce? Yace ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum. Ko? Ya banu Isra'il, ya ku ‘ya'yan bayin Allah na nagari Annabi Yaqub, an aiko ne zuwa gare ku. Ba ma cikin Alkur'ani ba, aya cikin littafin su ma Annabi Isa alaihi salam ya ce I'm not sent only to the house lordship of Israel. Ba aiko ni ba sai gurin batattun banu Isra'il wanda suka bata, suka saki addinin Musulunci, suka kama wani abu na daban.
Kaga mai Annabi Musa ma aiko zuwa ga wasu jama'a ne. Annabi Ibrahim ma an aiko shi zuwa ga wasu jama'an da suke ɓangaren Iraki. Annabi Ludu shi an aiko shi ga mutanen Sadum. Haka su Annabi Shu'aib, haka su kaza, haka su kaza, haka su kaza, annabawan nan gabaki ɗaya. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya ajiye mana shi, ya kawo mana shi a cikin al'ummomin annabawa gabaki ɗaya, ba wanda ya kai al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda a cikin annabawa da manzannai gaba ɗaya ba wanda ya kai manzon Allah, haka a cikin sabon annabawa gabaki ɗaya ba wanda ya kai Sayyidina Abubakar. To da manzon sai ya sa manzon Allah ce babu wani wanda zai ji kirana, mutum ne ko aljan, in bai yi imani da ni ba ya mutu, face shi yana daga cikin yan wuta. Sai sa manzo Allah ma ce ba da al-islamu gariban, ina ne rana ba zai je ba? Manzo Allah ce addinin musulunci nan sai ya shiga, sai ya shiga. A shekaru 50 baya ko 40 da wani abu, yanda musulunci yanzu ya yaɗu a Amerika, a Ingila a yanzu, a shekaru 40 baya bai yaɗu ba. Allah ne alƙawari wa manzo Allah wannan addinin sai ya karɓo da duniya baki ɗaya. Allah subhanahu wata'ala ya ce innal insana lafi khusr, lallai mutane suna cikin hasara, gaba ɗaya mutane suna cikin hasara. Allah ya ce illal ladhina amanu, sai wanda suka yi imani da Allah, su ne musulmai ko? Mu ne wanda ba mu cikin hasara. Wa amilu salihati, sannan imanin ba zai tsaya kaɗai ba, sai kayi aiki na gari. Domin akwai wasu wanda su tumbatsa sun kai wani matsayin da ba su sallah, su ba ruwansu da sallah, wai sun kai wani matsayin da su yanzu sallan ma sun gama yin sallah din. Alhali manzon Allah bai gama yin sallah ba sai da manzon Allah ya bar duniya. Ko ai manzon Allah bayi da lafiya ma, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka manzon Allah yake sallah, haka manzon Allah yake sallah. To yanzu wani musulmin ya isa ya zo ya ce yanzu ya bar yin sallah, an tambaye sai me dalilin ka, sai ya ce Allah ce wa'budu rabbaka, wa'budu rabbaka hatta yataka yaqin, ko ka bauta ma Allah sai ka sami yaqini. Wai yanzu ya sami yaqinin ya bauta ma Allah. Kuma wannan fassara ne wanda ya ciro aljihun shi, ko fassara ne wanda ba daidai ba. Wa'budu rabbaka, ka bauta ma Allah, hatta ya'taka yaqinu, har mutuwa ya zo maka. Abinda ba makawa ka sakankance da ya zo maka shine mutuwa. Waye ba zai mutu ba? Babu. Manzo Allah ma yana rayan Allah ce dai rasu. Allah ce wa ma Muhammadun ko illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalibu ala aqibai falan yadurru Allah shay'an wa sayajzi Allahu shakirin. Ko wani ayan kuma Allah ce me innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Su da suke ce ka mutu, su ma kai ma za ka mutu, su ma za su rasu, su ma za su mutu. Kaga me ashe abin da ake nufi da yaƙini din shine mutuwa. Abin da ka sakanka ce ba makawa sai ya same ka. Yanzu akwai mutumin da yana ganin ba zai mutu ba? Ai har wanda ba musulmi ma ya da zai mutu. Ko matsalan bambancin mu tsakanin mu da su shine su ba su yarda an mutu da a tashi ba, ko ba su yarda an mutu da a tashi ba, ba su yarda akwai hisabi ba. Mu kuma mun yarda akwai mutuwa, akwai rayuwar kabari. Allah ce wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'asun, ko ila yawmi yub'asun. Akwai rayuwar barzakhi, rayuwar kabari. Sannan mun yadda akwai ran da za ta tashi, dan manzon Allah ya faɗi, Allah ya faɗi ko manzon Allah ce da a tara mutane marasa tubabi, marasa takalma, loba loba ya ba su da kaciya, kowa kaciyarsa ya lalace. Sannan kuma za mu in mun tashi nan bayan da mu tsaya sai a filin da da yi sabi. Allah zai ce waqifum, ku tsaye da su, fa innahum mas'ulun, za a tambaye su. Allah kuma mun yadda cewa za a ba mu kowa takaddansa zai karanta, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce wa kullu insanin alzamnahu da'irahu fi unqihi.
Kowane mutum mun sanya masa abin da yake rikodin ɗin ayyukansa. Ranar tashi alkiyama ko lokacin da ka zo karɓar ransa, da mu cire wa'innan mala'ikun takardar da suka rubuta, da su ba malakal maut. Malakal maut zai kai ma Allah. Sannan ranar tashin alkiyama za a zaro ma kowa takardarsa ya karanta. Allah ce: "Ikra kitabuka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba." Karanta littafinka da kanka, yau da ka yi sabi ma kanka. Mun yarda da wannan rana din, sai ya sa muke yin aiki na gari, sai ya sa muke ƙoƙarin yin aiki na gari. Saboda Allah subhanahu wataala ya ce: "Illal ladina amanu", sai wanda suka yi imani, "wa amilus salihati", sannan suka yi aiki na gari. Aiki na gari shine duk abin da manzon Allah ya karantar mai sunan ibada, to yanzu aiki ne na gari. Sai sa malamai suka ce abin da ake nufi da ibada, ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwali wal af'ali az-zahirati wal batina. Ibada shine duk abin da Allah yake so. To ya gane abu Allah na so, annabi ya karantar ko? Inda zaka sallama magariba raka'a biyar, yaya? Allah yana so? Ba yi so. Saboda me yasa? Annabi Muhammadu bai karantar ba. Inda yanzu gobe za ka yi sallan idi misali, Allah zai karɓa? A saboda ba gobe da ake sallan idi, akwai ran da ake sallan idi ko? Waye karantar? Manzon Allah. Sai sa duk rayuwar musulmi gabaki ɗaya in yayi koyi da manzon Allah ya huta. Wannan kuma abin da muke kiran kenan al'umma a kai, kuma wannan shine manhajinmu, shine me kowa in zai yi ibada yayin da manzon Allah yi, kuma yanda manzon Allah ya karantar. Ba wai ana nufin kai 100 100 100% irin na annabi ba. Ina, ba za ka iya ba, ba za ka iya irin na annabi ba daidai da daidai. A'a, tashabbahu da illam takunu mislahum inna tashabbuha bil kiram falahu. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kullum a cikin dare kan yi raka'a 11 da Ramadana da wajen Ramadana. Mu da mu iya a sai mu abin da ya sauka mana ko? Sai mu abin da ya sauka mana. In kai shafa'i da wutirin ka raka'a 3 shikenan. In kai wutirin ka raka'a 3 shikenan. In kai raka'a 7 shikenan ko? Amma ka ce kullum za ka iya irin na annabi, ba za ka iya ba, ba za ka iya ba, ba za ka iya ba, sai dai ka kamanta. Ina ba da mun fahimta. Allah ya sa mu dace. Allah subhanahu wataala ya ce: "Wa tawasau bil haqqi", sannan suka yi wasici da gaskiya. Bi ma'ana duk maganar da za su faɗi gaskiya. Kana matsayinka na musulmi a same ka da ƙarya. Da a shekarun baya muna yara, irin a wajen irin 80 ɗin nan ko 80 something haka, wallahi da idan an ce wane ya je aikin haji, ya je aikin haji, to inda zai je shagon wani inyamuri wanda ba musulmi bai ce masa, "Wane, ba ni bashi," zai bashi, saboda ya san har imaninsa a cikin musulmin ma ya kai ya cire maƙudan kuɗi ya je Makka. To ce wannan musulmi ne na gari. Amma musulmanmu suna lalata ɗabi'unsu mai kyau, suna haɗawa da gurɓatacce. Sai a wayi gari idan ma alhajin da ya je aikin haji ba so ɗaya ba ko so biyu, kai wani ya je ma so biyar, amma idan ya je shagon inyamuri ya ce, "Ba ni bashin kaza, gobe nan ka maka," sai ya ce, "A'a." Kai na ga inyamurin ma da wani ya ce masa, "Wane, ba ni bashi," ya ce, "A ni ba ni ba da bashi." Ya ce, "Insha Allah zan kama ka gobe." Ce, "Kai alhaji, insha Allah na cika shagon nan da ya cika." Kaga me gwada maka ra izgili da addini? Ai insha Allah addini ne ko wala taqulanna li shay'in inni fa'ilu zalika gadan illa me an yasha Allah ko? Kaga rin yamur ya izgili da addini. Menene kaga? Saboda mutanen mu musulmai sun bata kansu, sun bata karantarwa addinin musulunci. To a matsayinka na musulmi, duk abin da zaka faɗi, ka faɗi gaskiya. Kar ka zama bayanin da wani tsohuwa da aka ce, "Baba, ki faɗi gaskiya," ta ce, "Yaro, gaskiya? Alkur'ani ma da ya faɗi gaskiya da wuri kwana." A kai kar ka damu, duk abin da sababin gaskiyanka ya sanya ka, wallahi nasara ne. A kwana a tashi da ka ji an ce ina ranar suwa ne. Ai mun buga misali, Ko da wani babban malami a garin nan, yawanci kun san shi, Malam Musa mai tafsiri ko? A lokacin da yake raye, yaya ake mushi? Amma yau da bai raye ba, da ce yau ga ranar su Malam Musa, menene ka ake tuna da shi? Faɗan gaskiya. Inda da ƙarya ya faɗa, da ba wanda zai tuna da shi. Sai sa a matsayinka na musulmi, kai iya bakin ƙoƙari wallahi wajen faɗin gaskiya. Wanda dai ƙi ka, ya ƙi ka akan ka faɗi gaskiya. Wanda dai so ka, ya so ka akan ka faɗi gaskiya. Wannan siffa shine siffofin bayin Allah na gari. Allah subhanahu wataala ya ce wa tawasau bis sabri, sannan kuma suka yi wasici da haƙuri, saboda duk wanda zai faɗi gaskiya ba, to dole ya haƙuri da tsangwama. To kun ga abin da za mu fahimta a cikin wannan aya shine dalilan da malam ya kawo, shi ne ce ya zama wajibi a gare mu mu san matsaloli guda huɗu ko? Na farko shi ne ilimi ko? Na farko shi ne ilimi, illal ladzina amanu kenan ko? Sai sa in ma mutum da musulunta, in ma mutum da musulunta bayan an laƙana masa kalmar shahada ko, sai an tabbatar masa da cewa me ya fahimci abin da ya faɗi ɗin, ya yadda ya yadda, kun ga yana da ilimin kenan ko? Sannan na biyu kuma shine me ma'rifatin dinin Islam bil adilla ko? Sai na uku me adda'watu ilayhi ko? Shine wata wasau bil haqi, kira zuwa ga gaskiya. Sai na huɗu ko, asabru ala azabi, shine wata wasau bis sabri, shine haƙuri, ka yi haƙuri. Don kace zaka kira mutane zuwa ga addini, ba komai zaka ba su ba. Wani in ka faɗi laifinsa, ko da baka kama sunansa ba, to yanzu ba shi a wurinsa ka ci mutuncin shi ko? Yanzu da zaka ce ma wani ba a rantsuwa da manzala, ce ka ji zuwa manzala ne ba da a rantse da shi ba, to da wa da a rantse? A to da Allah yake rantsuwa. Bayan da manzo Allah ce a rantse da shi, shi manzo Allah da ya rantse da wa da ya rantse? Ai manzo Allah yana yin rantsuwa ko? Yana yin rantsuwa. To wanda ya rantse da wa da ya rantse? Da Allah. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin 'yan saƙon Allah gaba ɗaya manzanni ba wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai har a cikin mala'iku gaba ɗaya dukkan halittar Allah ba wanda ya kai manzon Allah. Amma manzon Allah bawan Allah ne ko? Bawan Allah ne. Allah faɗa gurare da yawa, subhanallazi asra bi abdi ko? Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba. Manzon Allah sai ya ce inni Abdullah, ni bawan Allah ne. Amma cikin bayin Allah din ba wanda ya kai manzon Allah, ba wanda ranar tashi alkiyama kuma zai je matsayin da manzon Allah Allah ya tana masa ita ce alwasila ko? To amma duk da haka ba bautan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ibada ne, duk abin da ibada ne ba a yi ma kowa sai ma Allah subhanahu wataala. Sai yasa a sallan kama in ka zo kake ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allah kai kadai ne ka cancanci in bauta maka, haka ba wanda zan nemi taimakonsa in na shiga cikin tsanani sai Allah. Sai Allah subhanahu wataala ma ce amma yajibul mutarra iza da'ahu, wane ne yake amsa bukatan mabukaci idan ya kira shi? Wa yakshifu su'a, wane ne yake yaye wa mutum mummunan abin da ya same shi? Sai Allah ya ce wa yaj'alukum khulafa al-ard, wane ne yake sanya ku zama shugabanni a bayan ƙasa? Amsan Allah ko? Sai Allah ya ce to ai ilahun ma Allah. To yanzu akwai wani Allah da ya sai muku wannan har ku hada shi da Allah wanda yake muku wannan? Kaga mai hankali wa yake bauta masa? Allah. Ina ba da mun fahimta. Allah ya sa mu dace. Na mala ya ce qala Shafi'i rahimahul na haka ne ko? Haka ne? Qala Shafi'i rahimahullah, babban malami Imamu Shafi'i Allah shi masa rahama ya ce law ma anzalallahu hujjatan ala khalqihi, ba dan Allah ya saukar da hujja ma halittansa ba, illa hazi sura, a ce wannan surar ne kawai, lakafarhum, da ta isan musu, da ta ishe mu wannan suran kawai. Ko akwai me? Akwai Illal ladzina amanu ko? Akwai imani, akwai aiki na gari. To dama me musulmin yake yi? Me yasa da ba musulmi bai zama musulmi? Imani ko? Sannan kuma bayan imani sai me? Aiki na gari. Bayan aiki na gari sai me? Sai wa'azi ko? Sai haƙuri da abin da zai biyo bayan wa'azin. To menene a duniya ba shi kenan ba? Duk abin da kake ji na ibada aiki ne na gari. In da ka shiga bayan gida kace bismillahi, in da ka shiga bayan gida kace Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is. Hadisin da ya zo da bismillah Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is bai inganta ba. Abin da yafi inganta Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is ko? Kaga aiki na gari ne, saboda me yasa? Ibada ne. Waye karantar? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko? Karatun Alkur'ani ibada ne ko? Waye karanta da karatun Alkur'ani? Manzon Allah ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai yasa ma wani hadisi manzo Allah ce mashtama qaumun fi baitin min buyutillah, ba wasu mutane da za su haɗu a cikin ɗaki daga cikin ɗakunan Allah suna karanta ayoyin Allah suna maimaita a tsakaninsu, face mala'iku sun kewaye su, rahama ya lulluɓe su. Kaga me yake gwada maka? Karatun Alkur'ani ma ibada ne. Kowane aiki in dai har nagari ne, to wannan aiki din ya zama me? Ya zama ibada. An kai ka samu lada a matsayinka na musulmi. Sai sa Allah subhanahu wataala ce ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Na'am. Malam Imam Shafi ya ce wa qala al-Bukhari rahimahullah, babban malami Imam al-Bukhari Allah shi masa rahama ya ce a cikin littafinsa Sahih al-Bukhari ko shi da wa Muhammad bin Ismail al-Bukhari ya ce babun al-ilmu qabla al-qawli wal amal, babun da malam zai mana bayanin cewa ilimi kafin magana da aiki. Sai kana da ilimi ka ce, sai kana da ilimi ka yi ko? Addinin musulunci ya gare sai Allah mai Allah ce mai fasalu ala dhikri in kuntum la ta'lamun, ku tambaye ma abuta sani in ba ku sani ba. Eh, baka san barillan sallah ba, tambaye malamai. Ka je ka samu malamai ya zauna ka ce akara maka Allah na san a karantar da ni farillan sallah. Ya karantar da kai farillan sallah, ya maka bayanin farillan sallah din ɗaya bayan ɗaya, ya karanta da kai matsayin ruku'i, ya ake ruku'i, ya ake kaza. Kaga ka ilimin me? Ka fara samun ilimin sanin sallah ko? Amma mutum ya zauna dirshan haka ba ilimi, wannan kuskure ne. Ba ma fa ilimi na addini ba ko ilimi na zamani, ai ba dai zama ɗaya da wanda yake da ilimi da wanda bai da ilimi ko? Allah ce qul hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Shin da mai ilimi da mara ilimi da zama daidai? An san shi da a'a. Allah ce ma zakar illa ulul albab, ba mai lura sai mai hankali. Yanzu ka duba ka ga yanzu ba gobe kasuwan shinge ba ko gobe kasuwan shanu a nan ko? To wallahi je ka kasuwan shanu ka ga saniya mai ilimi ta fi saniya mara ilimi, ko ba haka ba ne? Saniya mai ilimi ta fi mara ilimi. Wata saniya ne mai ilimi? Saniya mai huda. Ai da ni da kai mun yadda cewa saniyan da take huda ta fi tsada kawai da ba ta huda ko? Saboda me yasa? Saboda tana da wani ilimin huda. To a dabba ma fa kenan. Sai yasa duk saniyan da take huda za ka same ta me? Ba za ta ringa kuka koyaushe ba, ba za ta ringa kashi koyaushe ba. Amma saniyan da ba ta da wannan ilimi za ta ringa kuka koyaushe, za ta ringa kashi koyaushe. To idan a dabbobi an samu mai wani ilimi a cikin dabbobin ya fi wani, to ina ga dan adam? Ina ga dan adam? A matsayin ka na musulmi ka zauna ba ilimi, ai in so samu ne kaga wa'annan yara matasa da yanzu muke tare su a nan masallaci ko, in Allah da nan shekara 20 da wani abu mai zuwa in muna rai, daga su din dai su ne makaranta Alkur'ani ko su din su ne masu digiri BSc Computer Science, BSc Mechanical Engineering, Nuclear Physics. Kaga me? Ga ilimin addini, ga ilimin zamani, ko ba ka bane? Yanzu misali, ko ba kuma yanzu haska kawai, ɗauki Malam Isa Ali Pantami kawai ka kalle shi haka, ai abin sha'awa ne ko? Bayan ga ilimin Alkur'ani din, madacin Alkur'ani ne gangan, Ga ilimin hadisi gangan, ga ilimin tafsiri gangan, ga ilimin nahu gangan, ga ilimin kaza, ga ilimin usul fiqh, ga ilimin qawaidul fiqhiyya, ga ilimin mustalah hadis, to kuma ga ilimin computer science. A ina ga lokacin da a yi masa ma interview a Senate ko menene ya fara cewa da Turanci? Yan da ake tambayar tarihinsa, me ya ce? Yace yayi karatun allo, yayi almajiranci, yayi kaza. Sai kuma suka buɗe idanu, a sha cikin almajirai akwai masu ilimi irin wannan. To yanzu dan Allah, in almajiri bai samu wani ilimin ba, wai samu? A ce mutum da ya fara tun daga alif an baki wauzal ba alif baki lallan haƙuri ko ya je da aka alamtara ko ya je ya dawo ya yi mai wasali ko ya je a rubuta masa ya sauke Alkur'ani, ya zama me? Ya zama ya sauke Alkur'ani. Ya sake ɗaukowa kuma daga Bakara zuwa Nasi, ya haddace Alkur'ani kenan ko? A sake kuma rubuta masa, ya rubuta allo da kansa a haddace ba tare da ya duba Alkur'ani ba, ya ɗauko ya kai, ya zama buna ko ya zama buna. Bayan ya gama wannan kuma a yanka masa takarda. Ko a cikin kuma wanda ya taɓa ganin masu rubuta Alkur'ani takarda, a yanka masa takarda 20 a kowane rana. Misali zai rubuta baya-baya ne, baya-baya, ba fa sai wannan takardan ya bushe ba. A'a, in ya rubuta bayan wannan, ya rubuta bayan wannan, zai rubuta bayan 20 gaba ne, sai in sun bushe zuciyarsa ya riƙe masa. Yanzu in ya zo gaba gaba da ya rubuta, yanda kuma iya layukan da ya a bayan nan, iya wannan yawan layukan da ya izo baya shiga izu. Dan Allah, wa yake da bayan mai karatun Alkur'ani? Ha? Wa yake da bayan mai karatun? Sai Allah ce: afala tadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aghfaluha? Shin ba za ku yi la'akari da Alkur'anin nan ba, ko zuciyanku an kule ne? To yanzu dan Allah, kai musulmi, in dai har ka haddace Alkur'ani, Allah ba ku ba haddace Alkur'ani, akwai syllabus ɗin da zai gagare ka? Amsan shine babu, sai dai musulmi ya wutar da kanshi. Don haka sai yasa musamman matasa mi iya bakin ƙoƙari mu haɗa abu biyu: ga ilimin addini, ga ilimin zamani, ga ilimin addini, ga ilimin zamani. Ya ce ana buƙatan wane a guri kaza taimaki dan uwansa musulmi, an kama shi, an yi masa sharrin kaza, sai mu ce muna da barista wane, je ka, ka je ka karanta mun sakin layi kaza, sakin layi kaza. In an ce ana neman likita, sai mu ce doctor wane, je ka. In an ce ana neman farfesa kan kaza, sai mu ce ba ma farfesa, muna da emeritus. Ba shi ba ne kakan farfesas? To amma musulmi ya zauna ga kawai kara zube, alhali ga makiyanmu sun yi gaba. A wannan ai akwai ci baya. A ce makiyinka ne, makiyin addininka ne, da aka je wajensa kuma ya fede ka, kuma ya baka magani. Shin ai zai iya baka maganin mutuwa ma? Ko sai dan Allah sa kwanan ka yana gaba. Sai yasa a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya tura Zaid bin Sabit, ya ce ba dan yadda da Yahudawa ba, ba dan yadda da Yahudawa ba. A ce idan an rubuta min wasiƙa, su za su karanta su yi min bayani, idan kuma dan yi wasiƙa, su za su rubuta mun. Manzon Allah ya tura Zaid bin Sabit. A cikin kwana 15 Zaid bin Sabit ya iya yaren Yahudawa da rubutu da karatu. Kwana 15, kwana 15 ya iya. To haka ake buƙata. Ina fatan mun fahimta. Sai yasa a tafiyan mu babu jahilci, babu jahilci, babu jahilci. Yanzu kun ga mai ɗaukan wannan abin yana karatu a jami'a ne, wane yana karatu a kaza, wane yana karatu a kaza, saboda ba a tafiyan jahilci. Yanzu duniya ya wuce maganar tafiyan jahilci. A bayan ka kogo a ilimin addini, to ya kasance me kana da kuma ilimin zamanin da inda wani abu da ya zo yana cutar da musulmi, da ka tashi ka kare musulunci da musulmai. Allah ya sa mu dace. Sai mala yake cewa wa dalili qawluhu ta'ala. Dalili shi da duk abin da zaka yi kafin ka aikata ko ka yi magana kana da ilimi, shine faɗin Allah: fa'alam annahu la ilaha illallah. Sani babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Kun ga Allah ya fara da sani ko? Sai kuma me? Sai wastaghfir li zambika, sannan ka nemi gafarar zunubanka. Ga aiki, ga aiki ko? Na'am. Mala yake cewa fa bada'a bil ilmi qabla al qawli wal amal. Sai Allah ya fara da ilimi kafin magana, kafin aiki. Mala ya ce ilam, ka sani, rahimakallah, Allah shi maka rahama, Annahu yajibu ala kulli muslimin, ya zama wajibi akan dukkan musulmi namiji, wal muslimati, da musulma mace, ta'allumu thalathati hazil masail, san wayannan matsaloli guda uku, wa amali bihinna, sannan su yi aiki da su. Al'ula, na farko, anna Allah khalaqana, Allah ne ya halicce mu. Kowa dole ne san Allah ne ya halicce shi. Ina ba ta mita kada zan ka tambaye shi wa ya halicce ka. In bai baka ansa baka ce Allah ne ya halicce ka. Dan wasu yaran ka tambaye su wa ya halicce ka, ya ce baba. A'a, a'a, shi baban ka sanadin zuwan ka duniya, wanda ya halicce ka Allah. Wa ke azurta ka? Allah. Wa ke talauta ka? Allah. In ka samu waye? Allah. In ka rasa waye? Allah. Mu koya ma yaran mu wa'innan abubuwan su fahimta. Kara dora su a wani mummunan yanayi a ce ayin suka fita suka ga kutururan nan ba sa. A'a, a'a, akwai kuturu mai arziki. Allah ne yake ba da arzikin. Wannan kututtaka jarabansa Allah yi, bai isa ya ba da arziki, bai isa ya hana. Allah ne mai bayarwa. Mu karantar da yaran ma su san haka. Malai yake cewa razaqana, sannan Allah ne yake azurta mu. Walam yatrukna hamalan, Allah bai bar mu banza ba. A wani ayan Allah subhanahu wataala ya ce afara aitum ma takhrusun, abin da kuke girba ku ba mu labari. A antum tazra'unahu, kuna kuka tsarar da shi, am nahnu zari'un, ko mu ne muka tsarar? Kun ga me Allah ne, Allah subhanahu wataala ne ke a wani ayan Allah subhanahu wataala cikin suratul Yunus Allah ce qul man yarzuqukum minas sama'i wal ard, wa yake azurta ku da ruwa daga sama, wa yake azurta ku da tsirrai daga ƙasa? Amman yamliku sama wal absar, waye ikon mallakan ji da gani yake gurinsa? Wa man yukhrijul hayya min al mayyiti, wane ne yake fitar da raye daga cikin mucece? Sai ga uba kafiri ne ya haifi da musulmi, sai ga uba musulmi ne yaronsa kuma ya tashi ba kan addinin musulunci ba. Allah shi kare mu. Bal arsalna ilaina rasulan, sai Allah ya aiko mana da manzo. Faman adahu, duk wanda ya biyayya ma wannan manzon, da kalar janna, zai shiga aljanna. Wa man asahu, duk wanda ya saba ma wannan manzon, da kalar nara, zai shiga wuta. In ka bi manzon Allah sau da gaba, kai dan aljanna ne. In ka saba wa manzon Allah ka mutu a haka, Allah zai sa ka wuta. In ka mutu da imani kuma, in ya sa ka wuta, akwai lokacin da za fitar da kai. In baka mutu da imani ba kuma, da ka dawama wuta. Mala ya ce wa dalili qauluhu ta'ala, dalili shi ne faɗin Allah maɗaukaki, inna arsalna ilaikum rasulan, hakika mun aiko muku da manzo, shahidan alaikum, mai shaida a kanku, kama arsalna ila fir'auna rasula, kaman yadda muka aiko wa fir'auna manzo, fa sa fir'aunur rasula, sai fir'auna ya saba wa manzon, fa akhaznahu akazan wabila. Allah ce sai muka kama shi kama mai tsanani. Me yasa Allah ya kama fir'auna? Saboda ya ki jin abin da Annabi Musa ya faɗa mishi. Ko Annabi Musa ko ba ya faɗa garin daman shi ba ne, a Allah ne ya ce je faɗa masa. Allah ma ce fa qula lahu qawlan layyinan, ko fasaba innani ma'akuma asma'u wa ara. Ko Allah ce ku tafi wajen fir'auna da kai da dan uwanka Annabi Harun, ina jin ku ina ganin ku. Allah subhanahu wataala ce muka kama shi kamu mai tsanani. Athaniyati, na biyu, anna Allah la yarda an yushrika ma'ahu ahadun fi ibadati. Allah bai yarda a hada shi da kowa cikin bautan Allah subhanahu wataala shi kadai. La malakun muqarrabun, Allah bai yarda ka hada shi da wani mala'ika makusanci kamar mala'ika Jibrilu ba. Wala nabiyyun mursalun, haka wani annabi manzo Allah bai yarda ka hada shi da shi ba, in dai ai bauta ne. A'a, ma Allah shi kadai yake yi. In kai canza bautan zuwa ga wani annabi, ka shirka ma Allah subhanahu wataala.
Mala ce wa dalilu qauluhu ta'ala, dalili shi ne faɗin Allah maɗaukaki, wa annal masajida lillahi, gaɓɓoɓin sujada gaba ɗaya mallakan Allah ne, fala tad'u ma'a Allah ahada, ba haɗa Allah da kowa a cikin komai. Yanda za ka yi ruku'i ma Allah, ba za ka zo ka yi ruku'i ma kowa ba. Yanda za ka yi sujada ma Allah, ba za ka yi sujada ma kowa ba. Sai ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo samu sahabbansa, me manzon Allah yake ce musu? Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Abinda manzon Allah ke da yake ba musu, ko manzon Allah yana mika musu hannu. Sai ya sa manzon Allah wani hadisi ma ya ce babu wani mutumin da zai sallama ma dan uwansa su yi musaba kafin su raba hannunsu da hannunsa, face Allah subhanahu wataala ya gafarta musu zunubansu. Ina ba ta a wani hadisi manzo Allah ce hal adullukum ala shay'in idza fa'altum tahabbtum, shin baran karantar da ku, baran nuna muku wani abin da in kuna aikata da ku so juna ba? Sai manzo Allah ce fafsu salama bainahum, ku ringa yada sallama tsakaninku. To wayannan gabbobi na sujada din ba hada Allah da kowa, ba da ka zo don girmama wani ka sa goshinka a ƙasa ko kai masa ruku yanda ake ma Allah ba, ba a hada Allah da kowa a cikin wannan. Sai sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abu Zar, Mu'az dan Jabal ya je Sham, sai ya je ya ga talakawa suna gaida manya suna faɗuwa ne. Sai yana zuwa sai ya faɗo manzo Allah, sai manzo Allah ce menene haka Mu'az? Ya ce ya Rasulullah, na je Sham ne da ka tura ni, na je na ga ana. Sai manzo Allah ya ce inda da umurci wani ya sujada ma wani, da mace ne da ce sujada wa mijinta saboda tsananin hakkin da yake kanta. Manzon Allah ya hana shi. Manzon Allah ya samu Sa'ad bin Mu'az, sai ce ya Sa'ad, dume da haka, ya Sa'ad, miƙo hannunka. Shi Sa'ad bin Mu'az a cikin sahabban manzon Allah yana daga cikin masu irin aikin wahala ɗin nan. Shi kuma hannun manzon Allah hannu ne mai laushi, ya fi na jariri laushi. Shi kuma hannunsa ya irin kanta ɗin nan, yana tsoron kar ya taɓa hannun manzon Allah ya cutar da manzon Allah. Sai mai da hannunsa ta ba, sai manzon Allah ce ya Sa'ad, dume da, ya Sa'ad, miƙo hannunka. Sai ya miƙa hannunsa suka gaisa da manzon Allah. Sai manzon Allah ya masa addu'a ce wannan hannun wuta ba dai shi ta ba. To kaga me falalan musabaha kenan, na ba dan mun fahimta. Allah ya sa mu dace. Na'am, insha Allah a nan dan sai abin da na faɗa ne daidai. Muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ba mu ladansa. Wannan ne kuskure, wanda ya gano kuskure yana buƙatar gyara, inda ni da ku baki ɗaya ba mu gano kuskuren ba, amma Allah subhanahu wataala kaddara mai kuskuren. Muna roƙo Allah subhanahu wataala shi yafe mana. Wallahu ta'ala a'lam bis-sawab. اللهم أعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة القرآن. اللهم من أرادنا بشر فرد الشر عليه. اللهم من أرادنا بخير فكره يا رب العالمين، يا جبار يا قاهر يا ذا الجلال والإكرام. فسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.